Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Yau bidiyon zai yi magana ne akan abin da ya shafi arbitrage. Arbitrage, kamar yadda aka buƙata cewa ana so a yi bidiyo ko kuma a nuna yadda ake arbitrage. Wato arbitrage shi ba wani abu bane ɓoyayye ko kuma wani abu bane mai wahala. Shi ne kawai ka sai coins a exchanger da yake da sauƙi, sa'annan ka je ka saida a exchanger da yake mai tsada. Don haka wannan shine ake nufi da arbitrage. Kuma in dai har kana da jari mai ɗan girma, a rana sai ka ga ka haɗa wasu abubuwa da za a yi mamaki. So akwai application guda ɗaya da za mu iya badawa a yanzu, ta inda za ka yi downloading wannan application ɗin. Da ka yi downloading ɗin shi, baya buƙatan ka yi register, ka yi kaza, ka yi kaza. Kawai za ka yi downloading ɗin shi ne. Wannan shi kawai zai dinga baka signal ta inda za ka gane wannan coins ɗin a cikin exchanger kaza yana da sauƙi. Idan ka saya a nan, ga inda za ka kai shi ka je ka saida ka samu riba. Zai nuna maka adadin price ɗin shi a exchanger mai sauƙi, ya nuna maka adadin price ɗin shi a exchanger mai tsada kenan. So don haka wannan shine kawai ake nufi da arbitrage, ba wani abu bane mai wahala. Idan yau ka fara ziyartar channel ɗina, ka daure ka danna mun alaman subscribe. Sa'annan idan bidiyon nan ya burge ka, ka danna mun alamar like. Don haka za mu je cikin bidiyon namu kai tsaye ta inda za mu nuna muku application ɗin wanda za ka je Play Store ko kuma App Store ka yi downloading ɗin shi. Idan ka yi downloading ɗin shi, daga nan kuma saura abubuwan da ya rage, za ka duba exchanges ɗin da suke ciki, sai kuma ka dinga ka yi downloading ɗinsu, ka yi register. Ga shi nan, wannan shine exchanger ko kuma shine application ɗin. Ga shi nan, sunan shi CoinGap. Idan ka je Play Store, kana zuwa Play Store ka rubuta CoinGap, za ka gan shi. Idan ka yi downloading ɗin shi, shi kenan zai buɗe maka ta inda za ka dinga gane signal. Ga shi kamar haka, misali kana zuwa Play Store ɗinka ko App Store, ka rubuta CoinGap, ga shi nan. Ga shi nan ma ya rubuta maka CoinGap Crypto Arbitrage. So in ka taɓa, ga shi nan, ni da yake na riga na yi downloading ɗin shi, so kawai open zan sa. Da na sa open, zai kai ni inda zai nuna maka. So a nan a cikin wannan application ɗin akwai abubuwan da za mu fahimta a ciki, domin a nan aikin yake. Kowa ya kula sosai ya gane cewa ga inda zai gane. Idan kuka duba yanzu dai, gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa, network ɗin ne. So za ka duba ga wajen nan da aka sa differences, ga differences a nan. Sa'annan ga buy from, ga sell at. Wayannan abubuwa guda uku su ne za ka fahimta, za ka duba kuma ka gane me ake nufi a nan. So ga shi nan ya buɗe, kamar yadda ya buɗe haka. Na sa mana ga shi nan, ga differences, sa'annan ga buy from, sa'annan ga sell at. So differences ɗin nan shi a nan ne za ka fara gane, ga shi nan. Za ka fara gane ga difference, sa'annan kuma ga sunan application, sa'annan inda za ka siya. A nan idan kuka lura, wannan layin ga shi nan duka yana nuna buy from, inda za ka siya kenan, inda za ka siya coins ɗin. Sa'annan wannan sell at, ga shi nan shi kuma inda za ka je ka saida. Idan ka lura yanzu, idan muka duba wannan layi na farko a nan haka, za mu ga za ka siya wannan coins ɗin, ga shi nan TRU, TRU da USDT za ka siye shi. TRU Da USDT za ka siye shi. So idan za ka siye shi, za ka je coin abin nan KuCoin. Gashi nan a KuCoin za ka siya. Shi za ka siye shi a KuCoin ne tunda yana buy from a KuCoin. Gashi nan za ka siye shi a 0.0934, 0.0934 dala kenan za ka siye shi. So idan ka siye shi, already dama ka riga ka yi rijista na KuCoin. Idan ba ku yi rijista, duk wanda bai yi rijista na KuCoin ba, zan iya ajiye muku link ɗin shi ko a description na wannan bidiyon ko kuma a cikin group ta inda za ka je ka yi rijista. Ba shi da wani wahala, KYC na shi ma ba shi da wani wahala. So idan ka siya, duk adadin da ka riga ka siya a KuCoin, sai ka tura shi, wanda ina tunanin yawanci mun san yadda ake tura coins a cikin exchanges. Da farko in ka zo tura coins, za ka tabbatar da ka duba network ɗin shi a kan wane network yake. Sa'an nan kuma inda za ka kai shi ma ka tabbatar da ka ɗauko address na wannan network ɗin. So idan ka siya a KuCoin, ka siye shi a 0.09, so sai ka je BitMart, sai ka a nan kuma shi ma wata exchanger ce, wata kasuwa ce ta crypto. A nan za ka tura shi ka je ka saida. So idan ka zo saidawa, kaga za ka saida shi a 0.1, a 0.1 dollar. A nan ka siya da sauƙi 0.09. A nan kuma za ka saida 0.1352. Kaga za ka samu riba. In har ka siya, kamar a ce misali za ka iya siyan na 20,000, ka je ka saida shi a cikin BitMart, za ka samu aƙalla a ce ka samu irin riban 3,000, 4,000 in ka siya daga KuCoin ka zo nan za ka saida. So yanzu kaga in ka lura da wannan, za ka samu riba a wajen. Sa'an nan idan muka duba layi na biyu, ga shi nan layi na biyun nan, shi kuma aka sa maka ga coins ɗin nan KNC. KNC shi kuma za ka saye shi da Ethereum ne. Ga shi nan za ka saye shi da ETH. Idan ka siya, za ka zo a exchange da za ka siya shi ne za ka saye shi a Mercatox. Ga shi nan Mercatox sunan exchanger ne shi ma. So duka wannan sai ka je ka yi downloading ɗin shi, ka yi register, ka yi komai da komai in kana so ka dinga yin arbitrage. So sai ka siya, za ka saye shi a 0.0 guda 387. So za ka zo ka sai da shi a HitBTC. A HitBTC kuma yana 0.0 guda 212. Kaga nan ma akwai riba. So ya fi tsada a wannan wajen inda suka sa sell at ɗin nan, ya fi tsada a wajen. So haka shi ma na uku za ka je ka siya a HitBTC ne, wanda yana da farashi na 0.0 guda huɗu 4357. Sa'an nan ka zo ka sayar da shi a Mercatox ɗin nan, shi kuma yana da price a 0 guda huɗu 5. So yanzu bari in nuna muku wani abu. Duka wannan yanzu ka zo ka duba inda kana da manyan kuɗi a nan a rana, ina tabbatar maka za ka iya samun abin da ya kai sama da riba wanda ma ba za mu iya faɗa ba. Yanzu misali ka je kana da Bitcoin, za ka yi arbitrage na Bitcoin. BTC ga shi nan wanda za ka saye shi da USDT. Ga shi nan a wannan layin. Kaga za ka siya a Bittrex, shine kasuwa na farko da za ka je ka siya a ciki. A wannan wajen Bitcoin yana dala 30,141. Sa'an nan in ka zo a Exmo, shi kuma yana dala 33,000. 33,000. Kaga bambanci ya kai, bambancin price ɗin ya kai wajen dala 3,000. Ka gani? Yanda za ka kwashi riba a lokaci ɗaya a cikin minti kaɗan. Kuma da ka saya a nan, kana saya cikin minti 2 za ka zo cikin wannan ta biyun wanda za ka je ka saida, kawai ka saida kayanka, ka kwashi abin da za ka kwasa, ka kwashi ribanka.
So wannan ba wani abu bane, shine kawai arbitrage ɗin. Ba wani abu bane mai wahala. So za ka zo ka fara duba a layi na farko, za ka zo ka duba sunan coins ɗin da kuma irin abin da za ka saya da shi. Za ka ga ko dai ka saya da USDT ko kuma ka saya da Ethereum. Sa'an nan sai ka duba a nan buy from, shi kuma za ka duba coins ɗin, price ɗin shi a wajen, sai ka saya, shine a layi na biyu. Sa'an nan kuma sai ka zo exchanger ta gaba, shine sell at, sai ka sai da wannan coins ɗin a wajen, sai ka ɗibi ribanka. Ga su nan coins ne masu yawa, sai ka zaɓa ka ga wanne ne kake so ka saya, wanne ne ka ga yana da bambanci mai yawa, sai ka siye shi, sai ka je ka saida. Wannan shine arbitrage. Sa'an nan wannan exchanges ɗin duka in ka je Play Store za ka iya downloading ɗinsu kuma ka dinga amfani da su. Ina fatan an fahimta. So idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna min alamar like. Na gode.